Ka tuna man da wata magana da ka ce Zaria, domin ina jin ban sani ba ko akwai wani gari wanda kake ka ji daɗin zaman shi na wani ɗan lokaci a cikin garuruwan nan da ka zana, Zaria, Kano, Katsina da sauransu.
Eh, to ita dai Katsina mahaifa ce. In na ce na ji daɗin ta dole, in na ce ma ban ji daɗin ta ba dole na ji daɗi. Zaria kuma ‘yar uwar Katsina, sai dai in yi togo in ce Kano, don ita ce ba ruwanta da ƴan uwanci da Katsina, ba ruwanta da ƴan uwanci da Zaria. Amma da Zaria da Katsina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To don na ce na ji daɗin wa'annan da gangan ne, in na ce ma na sha wuyarsu da gangan ne, amma ita Kano to ita zan yi togo da in ce na ji jin daɗin ta to, don wa'annan ƴan uwana ne.
Eh.
Eh, in duka kaga ce ko shi ɗan uwanka bayan da zaka yi da shi, amma wa'annan Kano to na yi jin daɗin ta.
To misali ga shi ka daɗe kana waƙe-waƙe. A cikin waƙe-waƙenka akwai wani lokaci da ka taɓa saɓa ma wani
Daga game da waƙa?
game da waƙa?
A'a. Daga ran da na taso har abin da ya kawo yau wannan zaman da muke yau, faɗa mani a cikin watannin da kuke cewa wani wata ne wannan?
Watan 5.
To watan 5 na wace shekara kuma?
1971.
To ban taɓa saɓa ma wani mutum ba game da waƙa. Sai dai ni da shi haka wata magana ta haɗa mu, amma in dai game da waƙa ne, saboda abin da ya sanya ku ban taɓa saɓa ma wani ba, ni dai ban taɓa zagin wani da waƙa, ban ko taɓa yin zambo ba, ban ko taɓa yin habaici ba. In ko ka ji na yi habaici, to sai maroƙi ɗan uwana in yayi mani, to sai in maida mashi. Shi ko wannan ɗan uwan sana'ata ne, yana iya maida mani, amma wani mutum daban haka mai bani ko mai ba wani na wanda ba sana'a shi roƙo ba, in mashi habaici haka, ko in zage shi, ko in je wani wuri in ce ba mutum ba ne ko bai da kirki. A'a, in kai yana da tsoka kai ma taɓa naka. In ruwa yayi mani kila iska ne ba abin, ni ma na taɓa yi ma wani.
To cikin sana'ar nan taka wanda ka shekara da shekaru kana yi, kana jin akwai wani wanda ya maka cik a gaba, kana ganin jin wato ka ba baka san yadda za ka yi da shi ba?
To a bisa ga gaskiya, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, daga ran da na taso tun ina yin abun a sakarci wasa, na mai da abun banza ban damu da shi ba, har abin ya zama yana da ƙarfi wuri na, har na ɗauke shi babban abu, ya zama kuma sana'ata, ya zama abin arziki na yau. Tun da nake ban taɓa ganin maroƙi ko mawaƙi ko makaɗi wanda duk ya shafi dai in dai ba shi za a yi, ba shi zai ba wani ba, shi ne za a ba. Ban taɓa ganin mutum ba wanda ya tsone mani ido ko cike mani a zuciya ko in riƙa ƙoƙarin in zama kamar shi, a'a, ban taɓa gani ba ni. Tsakanina kuma da Allah na faɗi wannan, duniya ce za ta ji. Tsakanina da Allah ban taɓa ganin mutumin ba wanda zai tsone idona in ji ina sha'awar wani abu nashi, ni ku bani da shi akan wannan sana'a ta roƙo, a'a, ko kuma in ji zuciyata dan me wannan mutum yake kaza ni ku bani, ko ya fi ni, dan na samu wanda suka fi ni da yawa da ba yanzu ba, amma ni ba su tsone mani ido ba, ni ba abin da ya tsone mani ido, na tsaya dai a yanda nake.
Eh. To madalla. To ka sani duka wanda ya shahara a abu dole ya samu mabiya. In bai samu mabiya na nesa ba, zai samu mabiya na kusa.
Ƙwarai.
To kana da mabiya na kusa na sani.
Haka.
Su ne waɗannan samari waɗanda koyaushe in wuta ka shiga suna tare da kai, in ƙaya ka shiga suna tare da kai.
Haka.
To shi me ke tsakaninka da su?
Su wa'annan yara wa'anda suke bi na.
Eh. Me ya haɗa ku haka har ya suka amince maka duk inda ka ce mu je su ce mu je?
Yawwa. Wa'annan yara wa'anda suke bi na, wa'anda in na ce musu mu je dawa mu tafi, in na ce mu je birni kaza mu tafi, in na ce mu tai ƙasa mu tafi, in na ce mu hau jaki mu tafi, ko mai na ce musu dai sai mu tayi kawai. Abin da ke hana su yi sai dai larura, shine ko rashin lafiya ko kuma wani daga cikin su, ko a ce an aiko mishi da wani abu ya faɗa mana ya ce akwai abin da aka aiko mana zuwa gida ko zuwa wani wuri haka, tunda kowane akwai iyayen shi, wani kuma ba da su kamar ni. To abin da ke akwai abu uku. Babban, ban hana su su ji daɗi ba game da abin da nake da shi. Na biyu, ban hana su su sake ba game da tarayya da ni. Na uku, Na tsare mutuncinsu ga dukkan abin da ya faru gare su, zan yi maza maza in kare da abu uku, ko da ƙarfina, ko da dukiyata, ko kuma da lafiyata. Abin da ke lafiya, in suka samu wani abu wanda yake na kuskure, zan yi maza maza a guje in je wurin. To kila in na samu wani rauni akan hanya, karin na lafiya ta na isa.
Sosai.
Dole na isa.
To misali kana tare da su, duk wanda yake tare da jama'a, wani lokaci mutum ka san gara kiwon dabba da kiwon mutum.
To shine gaskiya.
Kana cikin zama da mutum, don shi dabba dama ita dabba ba ta tunani. To mutum wani lokaci tunanin shi kan jefa shi ga wata matsala.
Gaskiya.
Kuna zaune da mutum sai ya ce, yau bana jin zama da kai, tafiya ta zan yi." To ya kake ji a irin wannan?
Kamar mutum ya ce baya jin zama da ni, tahiya zai yi.
Shi in
Yawwa. To in yaro na ne ya faɗa mana baya jin zama da ni, tahiya zan yi, nikan tambaya sau uku: yaya, lafiya ko? Ya ce mani i, lafiya lau. Mene maka? A'a, ni baka yi mana komai ba. Haka nan za ka tafi? Eh, haka nan zan tafi. Akwai wani abu wanda na hana maka, ko akwai wani abu wanda na kare maka? A'a, ni ba kare maka komai, ina so ne in tafi. To sai in tuna da Allah shi ya kawo mani shi, to kila zai kawo mani wani wanda ya fi wannan ko kamar shi. Sai in ce to ka sauka lafiya, ka kuɗin mota, ka ga wannan kuma in ka je gida ka ba iyayenka.
To misali lokacin da ka fara waƙa ko kake waƙarka, an san ka da manya-manyan yara kamar su wanda ake cewa Alhaji Ya'u Wazirin Shata yanzu, da su Mammalo, da su wane ne, akwai suna da yawa dai.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
To yanzu su ma sun kama gaban kansu, amma har yanzu suna tare da kai.
Mm. Mm.
To kana tsammanin akwai wani abu wanda ya sa ko da yake ga su sun kama gaban kansu ne ba su rabu da kai ba?
Eh, akwai dalili. Wato na farko tukunna, Ubangiji ya riga ya ɗauki jini na soyayya tsakaninsu, ya sansanya a zuciyarsu. Ko sun tafi sun yi nisa, ko da za su yi waƙa ta fitau, to wadda nake yin sai su riƙa sha'awar su zo su ji wace iri nake yi, su ma su ɗauka su ƙara tasu. To shine sai mutum ya tafi, wani sai shekara 2 da yaran shi, da kuma wani ma yaran shi sun fi na yawa, sai baro su, sai ya zo ya kwana 7 wurina ko kwana 20. Shine kake ganin yau sai kaga wannan tare da ni, shi kuma mai waƙa ne, ah, gobe kuma sai kaga wani. To wa'annan mutane dukkan su, na farko tukuna dai ga jinin soyayya, na biyu, na uku kuma suna tunanin wannan mutum wurin shi muka koya, na huɗu kuma Allah ya riga ya ɗora masu wani nauyi wanda yake ni ko ihu ne sai su yi waƙar su bata kai kamar ihu na daɗi ba.
To Alhaji Mamman Shata, ka daɗe dai kana waƙa, an ce kuwa kowa ya daɗe ya ga daɗau. Har kanka kai kanka a cikin waƙe-waƙenka kakan ce ba a yo ka ba don ka daɗe bisa wannan aiki. To wani wani tunani ake yi idan aka yi wannan tunani?
Gama ka yi waƙa waƙa kenan, to mu je dai.
Domin na san ka yi tunani ne kuma ka yi wannan waƙar.
Na yi tunani. Haka ne.
To kana nufin kaɗa a yanzu da yake ka kawo yanzu, kuma kana da mallakan dukiya za a ce mai yawa wanda yake ta ishi mutum ya zauna ya lura da harkan wannan dukiyar.
Haka ne.
Kana nufin lokaci ya yi da wata harka za ta hana ka yin waƙa, ko kuwa wannan kana dai faɗi ne kawai?
A'a, ba faɗi nake kawai ba, ina fahimta da tsawon zamani can nikan ji labari, dan labari ne tunda ban ga mutanen ba. Kamar aka in an yi su Sasana, su Shehu Zuzuli, su Alfazazi, na ga duk ba su. Sai in ji an kwatanta mana irin muryar su da baka haka, sai in ji an ce ga irin muryar su, ga irin abin da suke, ga irin abin da suke, sai na ga duk ba su. To sai na san ni ma Shata wata rana ba ni. To bare kuma na daɗe ina yi, ina kuma fahimta da wa'anda muka tashi tare da su yanzu ba, wasu sun mutu, wasu sun bari, wasu sun bar ƙasar. Sai na fahimta ashe ni ma cikin ukun nan ɗaya zai same ni, ko dai in mutu, ko in bari, ko kuma in bar inda nake nan in koma wani wuri in zanna inda mutane sai sun nemi su ganni da kyar. Lalle cikin uku nan ɗaya zai faru daga ciki, na san haka. To shi ya sanya nake faɗa ma mutane, Nake cewa ni ma ga ni kaza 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 kaza, ni ma ga ni.
To
To na san wa'annan nake bayyana mutane kafin ya zo, na san zai zo.
Amma kana nufin kenan ka ce a halin yanzu babu wata harka wadda za ta zo ta hana ka waƙa sai in barin kawai ya zo ka bari?
Wato ni babu abin da zai hana ni waƙa. Duk abin da Allah ya sauwaƙe mani baya hana ni waƙa, sai dai shi da ya bani waƙa in ya raba ni da ita. Saboda ba koyo ne ba, Allah ya saukan mani, in ya raba ni da ita sai in bari. Amma in don wani tarin dukiya da sauransu, a'a, ba zai hana ni ba, ba zai sa ni in bari ba. Sai dai in ba a neme ta ba. In an neme ta to yi fa zan.
To akwai kuma wani abu, idan mutum ya shahara a abu baya kan kula da waɗansu abu ƙanana.
Haka ne.
Misali, idan kana cikin waƙa sai wani ya zo da ɗan gwadonsa, ya kwance zaren gwadon ya ciro kwabo, ya ce shi dai yana jin waƙan Shata, amma ba da kuɗin da zai ba Shata ya mishi waƙa, sai dai kwabon nan tak, ina so Shata ya mishi waƙa. Shi Alhaji Mamman Shata, kana jin za ka bar waƙar wanda ya baka fan 100 ko fan 1000 ka dakata kaɗan kai ma wannan mai kwabo?
Yawwa, ka biyo min hanya ta. To da kai dai malam ka taɓa zuwa inda Shata ke waƙa. Na tabbata ba ka rasa ɗan laɓewa ko yaya. Ni Alhaji Mamman Shata, in ka bani fan miliyan ina cikin yi maka waƙa, ina yi ina yi ana tafawa, sai wani mutum sai ya zo shi kuma sai ya ce Alhaji ban taɓa ganin ka ba, kaga kwabo na shi kenan ɗaya, na zo na ganka kuma na gode na ganka, ga kuma kwabo na ɗaya, dan Allah ko so ɗaya ne ka kira sunana, to na rantse da Allah zan bar sunan mai miliyan ɗin nan sai dai ya amshi abin shi, in kira mai kwaban nan ya tahi, sannan kuma in koma mai miliyan ɗin nan.
To
Lalle kuma aiki na ne, ka tambayi jama'a na taɓa yi wannan aiki na ne.
Na ji. To me yasa kake yin haka?
Abin da yasa nake yin haka, ƙila mai kwaban nan wata rana ya zama mai miliyan ɗin. Ina tamani a zuciyata don ƙila shi wancan wanda ya bani miliyan ɗin akwai lokacin da bai da kwaban. Har ya same shi ya kai ga bani miliyan ɗin nan.
Sosai. Eh.
To saboda haka shi wannan mai kwaban nan har gashi ya bani kwaban nan, to ƙila in ya samo kwabo 1000 yana iya bani 500 ciki. Don ya ji daɗin wata rana ya taɓa bani kwabo sannan bai da kwabo 1000. Ashe ko in ya sami jikka 1000 yana iya bani 100 ciki, ya bar 900. To shi ya sanya lalle sai in abin da duk ka bani in ina cikin yi maka waƙa, in wani ya zo ya nuna min daidai gajiyawar shi, ya bani iyaka gajiyawar shi, to sai in faɗi gajiyawar shi daidai gajiyawar shi. Shine nake wata waƙa ina cewa wanda ya baka anini yana da niyyar san maka sisin kwabo, shi ko wanda ya baka 100 ya ɗara ka lalle ne a zaman zamani, kowa baka ya ɗara ka. Ko da ruwa mutum ka ce ebo mani a saman ruwa da Allah, aka miƙa maka ruwan nan ka sha, wanda ya miƙo maka ruwan nan a lokacin ya ɗara ka, tunda in ya ƙi bakan ɗin sai ka yi lalube lalube.
To gaskiya ne wannan. To Alhaji Mamman Shata, to mun dai hira da kai na tsawon lokaci, kuma na ji waɗansu abubuwa waɗanda da mutane ba su sani ba, kuma na san yanzu mutane sun san abin da Alhaji Mamman Shata yake.
Haka shi. Haka ne. Haka ne.
Wato domin kakan ga mutum baka san halin shi ba, baka san shi ba, kuma baka san inda ya fito, baka san inda za shi ba.
Gaskiya.
Amma kuma sai ka ce ka san shi.
Gaskiya.
To da haka jama'a suke maka.
Haka ne.
To amma yanzu idan suka ji wannan shiri na san wato sun san ka, sun san mafarinka, kuma sun san abin da kake da niyyan yi a nan gaba.
Gaskiya.
To yanzu abin da nake so, misali duka mutum wanda yake yana bayan ƙasa baya so ko ya gaza ko Allah ya karɓi ransa ba tare da ya sami mai gadonsa ba ko mai riƙa masa abubuwan nan da ya tanada.
Gaskiya.
To a halin yanzu kana da irinsu?
Eh, ina da irinsu. Na farko dai tukunna ina da yara amintattu wa'anda ni na amince musu, na fuskanci su ma sun amince min da bani nan in ji kalmomi ga wasu, da kuma ina nan in ji ga bakinsu. Kuma a wa'anda na haihuwa ina da ɗa ɗaya tak namiji, ban san gaba ba. To ina ganin halayen shi kaman gaba in ya zama wani abu, ƙila in ya tafi da wannan hali to ya zama wani abu.
Wanda zai tagaje ni ko da na ɗan gyangyaɗa a halin shi da nake gani.
Eh. To yanzu kana da ɗa namiji ɗaya.
Shi Eh, ɗaya, Muhammadu. Eh.
Kana da kuma ‘ya'ya mata?
Ina da 'ya'ya mata.
Sun kai nawa?
Sun kai guda shidda.
Amma shi da wannan Muhammadun, wato kana mashi tarbiyya ce yadda zai riƙe maka abubuwan yadda kake riƙewa? Domin akwai masu dukiya wanda ke ba sa tarbiyya, sai dai suna ganin kawai cewa wannan yaro in ba ni zai yi abu kaza.
To.
To akwai masu kuma cewa ban yadda da tsammani ba, bari in cusa shi, shi ma ya gwagwarmaya da duniya, don in na bar mashi ya ji ya riƙe sosai.
To wallahi tun da nake ban taɓa zama tare da shi ba ce mashi kakkai kaza bari kaza. Ban taɓa yi mashi wannan ba. Haka nake daɗa ban san uwar shi ba ko tsohon shi ta ne mashi irin wannan, tunda ba zama muke tare da shi ba. Musamman ni daga haihuwar shi zuwa yanzu ba mu zanna wuri ɗaya ba muka minti 30 sau biyar a bisa ga gaskiya.
A al'adar Fulani.
Eh, amma al'adodin shi nake gani in yana nesa da ni haka nikan hango haka, kuma sai in ji wasu suna faɗa. Na ɗaya, na biyu kuma a cikin gida haka in suna zaune tare da yara haka sai in ga alamomin kamar yadda ina ƙanƙane yadda ubana ke min bayanin yadda nake, sai in ga shi kuma kamar alamomin haka nan. To shine nake zaton wani alamomi nake gani.
To waɗanne alamomi ne? Na ce waɗanne alamomi ne misali kake gani?
Yawwa, to nikan ga alamar na farko, nikan ga alamar jin magana. Misali in aka ce mashi ka bar yin kaza mamma, sai in ga ba abin son baya ƙara yin shi. In aka ce mashi Mamman ka riƙa yin abu kaza, sai in ga wannan abu da aka ce riƙa yi, sai in ga yana yin shi. Kuma in ya ganni tare da mutum tsaye muna magana, to har abada wannan mutum sai ya ɗauke shi kamar ya fi jin tsoron shi da ni, gashi ko bai san shi ba ma.
To yanzu dai Alhaji Mamman Shata, ka haifi Muhammadu wanda kake jin zai gaje ka, kai kuma ka gaji wa?
Ina tsammani. Ni kuma na gaji ubana.